Ai sasanci kowa shi misali mun taɓa zuwa har Katsina da gwamnoninmu gabaki ɗaya na Arewa, muka zamana tare da su akan sasanci. Yau kai a matsayinka na shugaba, abin da ake buƙata kada a kashe kowa a garinka, kada a ɗauki kowa. Don haka tunda an yi identifying ga masu yin abin nan, kai sai ka koma wawa domin ka tabbatar da dai cewa al'ummarka ka kare rayuwarsu. Ai ba wai mahara ba, ai akwai waɗanda suka dawo suka yarda da zaman lafiya, wanda lokaci za mu kirawo su mitin tare da kwamishinan 'yan sanda da darakta SSS da sojoji da kowa za a kirawo. In an zo mitin za mu zauna, kowa za a ci abinci tare da shi, da su maharan waɗanda sun kace sun tuba. Ai duk wanda bai tuba bai shigo cikin gari, amma duk wanda ya tuba yana shiga cikin gari, kuma suna ba mu bayanai na sirri waɗanda muna unhwani da su, waɗanda ba su yarda da zaman lafiya ba ana kama su, suna faɗa mana. Saboda waɗannan mahara ɗin da ake cewa na da kenan, kuma suna shigowa, kuma jami'an tsaro duk sun san duk abin da ake tare da jami'an tsaro, babu abin da ake ba tare da jami'an tsaro ba. Wanda kaje yana magana cewa ba a son sulhu, to bai cikin fitinar, ba ƙauye yake ba. Waɗanda a birni ne suna shaha sabulu, suna bi 'yan siyasa, suna maula, su ne suke cewa ba son sulhu. Amma duk wanda a ƙauye wanda ake kashe al'ummarsu, wanda ya ga bala'in da ya gani, shi yana son a yi sulhu. Amma duk wanda ka ji kai a taƙaice ma ɗan adawa ne kawai shine ka cewa bai son sulhu. Kamar da nake faɗa maka, ai shi wannan abu ciwo ne a hankali zai iya shiga lokaci ɗaya, amma warke shi sai a hankali. Sannan kuma mutane dole su wa kansu ƙiyamun laili su gano da cewa akwai wasu suna nan su zamne suke kawai buƙatar su ya za a an kasa. To kasawa kuma ta a ci gaba da kashe mutane ne shi suke so. Saboda kakka zo don kana da wata sha'awa ta siyasa ko kana son a zaɓe ka, ka buƙaci sai an kashe mutane don ka ce an rasa. In kai mai son al'ummar jihar Zamfara ne kuma kana son mutane su zaɓe ka kuma su so ka, to duk abin da ya faru ya kamata ka nuna alhili a kan shi, ba ka ji daɗi ba. Kamar yadda na faɗi, za ka ga cewa akwai mutum guda yana nan, kowa ya san shi, kuma za mu tona asiri nan gaba. Da abu ya faru muna biye da wayar shi, za ka ji cewa shi ka buga ma al'umma ko ya buga ma gidajen rediyoyi kafafe ya ce abu ya faru. Mi ya kai shi? Shi ba jami'in tsaro ba ne, da tsohon gwamnati yake, kuma ana zargin shi da cewa da shi ake hulɗoɗin nan. Kaga ya nuna mana kenan coordination ake yi kenan da sanin shi, ko kuma shi ke kulla a yi wannan abun, a je a kai farmaki, kayan a kai farmaki ya faɗa ma gidajen rediyo don su faɗa.